Assalamu alaikum. Yawwa, Mariya. Ya gidan naki?
Gidana ya kasance a cikin duhu, amma yanzu da ka dawo, gidana ya haskaka. Sannu da raya mun gida.
Kai, Asiya kenan. Wato duk lokacin da ake yabo na lura cewa sai kin cika gishiri a ciki.
Diya, ai duk abin da aka cika gishiri baya shayuwa. Yabo na kuma gashi nan ka shanye?
Yana baki na ban haɗi ba.
To haɗe.
Amma fa na ƙoshi, ko abinci ba zan iya ci ba.
Na san ba za ka iya ba, da na san za ka iya ne sai abin ya dame ni. Ka ga malam, Delicious yana jiran ka akan dining. Oh.
Ya isa haka.
Ba ka ci da yawa ba? Ko a sami ya kai?
Sa kai.
Na san halinka, yanzu na sa a kwano za ka ci a kai kake so. Lafiya?
A'a.
Ko abincin bai maka daɗi ba ne?
Wato na girgiza kaina ne ba don komai ba. Saboda ina takaicin halin da zan shiga sakamakon rabuwa da zan yi abin da abincinki na tsawon kwana 3.
Saboda me?
Wato abin da na taho nake tafi da shi yau shine ina son sanar da ke cewa za mu yi tafiya na tsawon kwana 3, za mu je Mina.
Kwana 3 fa ka ce, Diya. Wai me isa ofis ɗinku ba sa ƙaunata ne? Kowane tafiya idan ya tashi kai kaɗai suke turawa, sai su dinga harba mun kai garuruwa kamar tsakuwa a cikin danko?
Ba ni kaɗai zan yi tafiyan nan ba. Muna da yawa a cikin ofis ɗin za mu yi tafiya. Babu wanda zai je da motarsa, kowa ajiye motarsa zai da motar ofis za mu tafi. Kuma da ke ga suna sani a ciki, ai suna ƙaunata ne, kuma da wanda ya ƙaunace ni ai ya ƙaunace ki ko kuwa?
Haka ne, amma dai kai ma ka san tafiye-tafiyen ya yi yawa. Idan fa kai kwana ɗaya baka cikin gidan nan, ji nake kamar ina kwana a cikin kurkuku.
Na sani, amma ke ma yanzu zan baki izini. Za ki je guri ɗaya wadda kike ganin kina ra'ayi. Ki je ki kwana 3 saboda sada zumunci. Kin ga lokacin da zan dawo, ke ma sai ki dawo. Kin ga ba wanda ya jira wani kenan.
Gaskiya dai ni ba inda zan je. Zan zauna kawai a gidana har sai ka dawo.
Haba. Kin manta kwanakin baya kin gaya min cewa akwai ƙawarki Aisha Sayoji ta Bauchi, za ki je ki ziyarce ta? To wannan shine lokacin da ya fi dacewa.
Ai ba ta nan, ta tafi Saudiya.
Hafsa da ta yi aure a Maraɗi, kin ga ai biki je bikin nata ba ko? Yanzu sai ki je ki biya bashi.
Haba, haba Diya. Ya za in ɗauki ƙafa na in tafi Maraɗi in mata kwana 3 a cikin gidan daga yin aurenta? Kai ma ka san bai kamata ba.
To ina zaki?
Na ce maka ba ko ina. Ni zamana a gidana a daidai wannan lokacin ya fi mun.
Kin ga, ni ba gaskiya ko? Ni ba zan iya yin tafiya in zo baki cikin kaɗaici ba. Ya kamata ke ma ki samu wani guri wanda ya kamata a ce ki je. Idan kuma baki da inda zaki je ki sada zumunci, ni ina da inda zan tura ki.
Ina kenan?
Gidan Ibrahim Saminaka. Kin tuna? Tunda matansa suka tare a Kano biki je ba? To wannan ne lokacin da ya kamata a ce ki je.
Gaskiya da ba zan iya ba. Ba zan iya zuwa gidan Ibrahim na zauna har kwana 3 ba. Matansa malalata ne, ba su da wani abin da suke dafa fa sai indomi.
To ina zaki?
Haba, haba Diya. Wai menene ka daga hankalinka? Me dalilin da kake so sai na yi tafiya?
Ai na gaya miki dalili.
Kaɗaici na san illarsa, ai ba zan bar ki je ki zauna haka ba ki kaɗai ko?
To shikenan, in dai haka ne gwanda na tafi Kebbi State wajen ƙawata Sadiya Shehu, daman tun da ta aure ban taɓa ziyartar ta ba, gwanda na je can kawai.
Yawwa, ko ke ba sai ki azama. Wai yanzu biki gama shiryawa ba ne?
Na gama mana. Na ce me zai hana tun da kai ka gama shirya ka tafi abinka. In ya so na ƙarasa ne sai na hawa a daidaita sahu ya kai ni tasha.
Ya za ki hawa daidaita sahu ga mota ta? Ba sai in je in aje ki ba, na aje ki in yi so daga nan sai in wuce.
Shikenan. Kaga. Tashi.
To, madam. Hello? Ya, El Mu'az mai mota. Dala so nake ka gaya wani abokin naka da ke tasha. Ya turo mana mota shata zuwa Kebbi. A wannan zai same mu. Murtala Square. Yana zuwa daidai ƙofar gate din sai ya tsaya kawai. Eh. A'a ba ni ba ne, Hasiya ce za ta yi tafiya. A kai mun ciniki kawai. To sai na gan shi.
Falali kenan. Sabon namiji kamar ka sai an tona.
Allah ko? Saboda me kika ce haka?
Akan wannan tafiyan mana. Duk abin da na samu na ga sai ka raba ni. Ka samu kwana 3, ni ma ka ban kwana 3. Da a ce ma a ce kuɗi ma idan ka samu da ni kake raba.
A to yaban naki ba na Allah da Annabi ne kenan, na samun dan canji ne.
Daman kai ba abin da ka raina kamar yabo daga gare ni. Da a ce zan iya da ka sha tsananin kushe.
Ni ban raina yabanki ba. Ina so dai duk lokacin da kike gaya magana ne ki gaya min gaskiya.
Ka tabbata kana buƙatar gaskiya?
Kwarai kuwa, akwai ta kusa ne?
Akwai ta.
Ina jinki, gaya min.
Kai mummuna ne.
Wallahi ki taɓa faɗa magana ta bani dariya kamar wannan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Ya sannu da.
Kai ne direban da aka turo?
Eh, ni ne. Ko ba kai ba ne mai tafiya Kebbi ba? Eh, ni ne gaskiya. Bismillah ko?
To. Ki kula da kanki, kin ji?
Na ji, kai ma ka kula da kanka, kai tuƙi a hankali.
Ba da. Hello? Yawa, kin gama da salon ne? Ga nan zuwa. Hello? Gana ƙofar salon ɗin na jiran ki.
Har ka yi awon gaba da ita?
Tuni na ɗaura ta hanyar Kebbi. Ai idan mai wuri ya zo sai mai tabarma ya naɗe.
Au, ita ce ma mai taburma kenan. A to wataƙila kenan wata rana ni zan tashi ba taburma ba fili.
Da Allah kai ki wulaƙanta min kalamai. Kin fasan cewa a matsayin ki Hasiya take zaune.
Kai ma ai ka san wani yana zaune a wurin kai.
Ba, ai a hankali zan barar da shi, barar da gwamnati.
Ai tuni ka yi gaba da shi, tunda dai har ka hau ƙaragarsa.
Wannan kuma gaskiya ne.
A nan ake watan da soyayya ta ko?
Ba wanda ke taɓa soyayya ki, tana nan a ajiye inda take. Ko kin fi son wani?
Gidanka ya haɗu, sai dai abin baƙin ciki shine ba ni bace a ciki ba.
Ga ke zuwa ciki. Gidana dindindin zuciya ta kuma ke ce a ciki. Ai na san kin fi son wannan ko?
Na fi so dai na zauna inda zan more ka, ba ina can ba. Wata tana nan tana tatsin ka.
Yanzu ga cikin haɗa guda biyun duka. Da cikin zuciyar tawa da kuma nan.
Ina ko na haɗa duka? Ina ko na haɗa ko ina? Bayan ina mallakin wancan lusar.
Yanzu kuma tare da waki. Tare da ni. Ko ba haka ba? Mu shiga ɗaki saboda in tabbatar miki da cewa kina inda ya kamata ki kasance yanzu.
Idan ake cin amana ta ko?
Ki daina faɗan wannan magana, amma ne ki ba ta ciwo ba.
To ni wallahi a rama.
Ai ko biki faɗa ba.
Hello. Ƙawata, ya aka yi? Lafiya ƙalau wallahi. To ga nan zuwa garinku. Zan zo in ziyarce ki. In miki kwana 3 na huta da gorin da kike min na rashin ziyara. Subhanallahi. Ina kuka je? To, oke, to ba damuwa, zan koma gida. Idan kun dawo sai ki gaya mun kin dawo, sai in zo in gaishe ku. To shikenan. Allah ya dawo da ku lafiya. Na gode. Direba. Wanda zan je gunsu ba sa nan. Da haka sai ka maida ni ko?
Subhanallah. Tafiya ta tashi kenan?
Tafiya ta fasu mana, tunda wanda za a je gunsu ba sa nan. Kai dai kawai Allah ya ciyar da kai.
To shikenan. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba damuwa. Hello, darling. Gani nan na taho. Ta. Direba.
Na'am Hajiya.
Sauke na anan.
Hajiya, kya sauka nan? Ki bari mana in kai ki har gida tunda kina da kaya.
Ba damuwa, kar da ka damu. Ina so na bi wani gida ne na yi wuni. In mijina ya dawo daga gun aiki zai biyo ya ɗauke ni.
To shikenan. To na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ba damuwa.
Allah ya kara Amin, na gode.
Ni ne da godiya. Allah ba da sa'a.
Thank you very much. Na gode.
Jamila, ni fa ba laifina ba ne. Wannan umarni ne daga gurin Alhaji. Ya ce ba za a sake baki kaya a shagon nan ba sai kin biya kuɗaɗen baya.
To, ai kuwa ni ka ya kamata ce matsayi na ya wuce aka nan shago saboda bayan da nake sayayya sanan shago.
To ai kin ga kina da wasa da kuɗi. Kin ga ai dole ne haka ya faru.
To, ba za a bani kan ba kenan.
A gaskiya dai kaya dai ba za a bayar ba sai kin ba da kuɗi.
To na ce ba zan ba da ba ne.
A to kuma dai ke kika sani.
Ni ka hada mun kayan, yanzu zan shiga banki zan fito.
A to shikenan, Allah fito da ki lafiya.
Ya rabi, ga list ɗin kayan da zaka hada mun, da Allah ka hada mun kafin na fito.
Ok, to ba damuwa. Allah ya fito da ki lafiya. Hello, my dear. Wallahi na gaya miki wayar tana silent. Sai yanzu nan kenan ina ciro wayar sai na ga miss calls ɗinki.
To ni har na zara a daidaita sahu zan tafi gida. Saboda ina ta kiran wayanka baka ɗauka ba.
Haba, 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 my dear, na gaya miki wayar nan tana silent ne.
To shikenan, ka taho mu wuce mana.
A haba da Allah, ba wata matsala?
Ba wani matsala.
To ina za mu haɗu yanzu?
Ka taho Salwa Kitchen na wajen Isa kai ta sai mu wuce. Na ma tsaye da a daidaita sahu kawai sai mu wuce tare.
To shikenan, okay, ga nan zuwa, ga nan zuwa.
Malam, dan samun kaya. Ba tafiya za mu yi ba, za mu ɗan jira kaɗan kaji. Yawwa, ya yi ko? Sai ka ɗauka mun kaya.
A dole in ɗauka ai. A dole in ɗauka.
Ah.
Sa godiya nake.
Mun gode ko? Ka duba gayan na abu ɗaya bar mana gida? Yanzu da ban dawo ba shikenan sai a shiga mana barna kenan?
To ai bawon shi ma ɓarayi shi ma ɓarnan za a yi ai. Ah.
Kai ba baka da kyau. Allah.
Ke, a dole in yi murna ai. Gara har gida.
To biyo ni da jakar cikin ɗaki.
Yake. Za ki wanka ne?
Sai can anjima zan yi wanka.
Ai ni matsala ta da ke, idan aka haɗu da ke Kamar za ki haɗiye mutum.
Abin bakin ciki kuma ba na samun nasara. Da ita ce damata, da na tafi da kai kowa ma ya rasa.
To ai a yanzu ma ba abin da tafi ki samu. Ko kuwa?
Kai ba ka san ba ni bace. Ita ce ta gaban goshi, tunda ita take kwana kusa da kai kullum. Damar da ni ka hana ni kenan.
Kaddara ta hana ki dai ko?
Haka kullum kake cewa ka daina yi wa kaddara sharri.
Ke kuma ki daina yi wa kaddara musu.
Na dai ji dama kafi ni baki, idan kaga kayi min laifi sai ka dinga lallaba ni da daɗaɗin maganganu har su sa na kasa ɗaukar mataki a kanka.
Wai ma miki tambaya, wani mataki da kika yi niyyar ɗauka lokacin da auren mu bai yiwu ba?
Zan fita harkanka ne, ba za ka ƙara gani na ba har abada.
Kai? Ai da kin jawo matsala babba. Domin na ganin kawai yanke ciki zan yi in faɗin mutu. Saboda gaskiya matakin ya yi tsauri.
Na dai ji. Ni dai ka dawo kan gadon nan.
Dawowa.
Kin gani dai wallahi duk da dai na san baya nan, amma hankali na kasa nutsuwa gaba ɗaya sai fargaba nake.
Dama na san kai matsoraci ne, ba sai ka gaya mun ba.
Eh, na yarda aje a hakan, amma ai dodo ne ni a wani gefen ai.
Ni ba ta wannan nake ba kaga. Me za ka ci?
Har sai na tsaya cin wani abu. Shago fa zan koma yanzu haka ana jira na.
Za ka koma shago? Ai wallahi ba zai yiwu ba. Ba inda za ka ci.
Haba my dear, daidai lokacin da na ga kiranki a lokacin wata kwastoma ta Jamila tana nan a tsaye a gurin ta ban listin da zan haɗa mata kayayyaki.
Okay. Daman goma za ka je? Shi ne kake ƙoƙarin ka raina min hankali?
A'a, a'a, my dear, ba haka ba ne. Saurara, kin ji. Haba, kin sani duk duniyar nan ba ni da wata macen da tafi ki, ke kaɗai ce.
To tunda ka san haka ne, why not ka rabu da Jamila? Kawai mu ji daɗin mu.
Allah ku. Kuma haka ne fa, ke hakan kawai za a yi, yadda kika ce din hakan za a yi. Kawai share ta, dama mayyar cin bashi ce ita. Ni ga bashi nan zan ci a nan.
To kaga. Ya me za ka ce mi sauri?
A'a, ni fa maganan ciye-ciyen na ya ishe ni. Na fi ganewa in ganki cikin bargo a gashi.
Me kake ci na ba kake zuba? In dai bargo ne, za ka ga abin da ya fi cikin bargo ma. Ni dai damuwa na ka ci abinci.
To, tun da kin matsa, dafo min indomi mai ɗan ruwa-ruwa.
Kai ko?
A'a.
Minti kaɗan.
Je ki, kar ki daɗe kuma kar ki da wuri. Kai, kai, kai.
Ya gaba ɗaya kayana sun yi squeezing fa. Yanzu in mijina ya gani haka zai yi tunanin an yi wani abu.
To ai ba damuwa, zan shiga ɗakin matata sai in ɗauko miki wasu kayan ki canja, kin ji ko?
Kaya? To in ya gane ba nawa ba ne ba.
A'a, irin kayan da zan baki ba wanda zai gane ba ne, irin after dress nan fa zan baki. Kin ga idan kika sa kayan ki sai ki ɗora akai. Wa zai ga kayan naki na ciki balle ya san sun yi squeezing.
To shikenan, ka je ka ɗauko min.
Shine. Ina zuwa bari je.
To shikenan, ina jira.
Falalu.
Me ke a gida?
Ni ma tambayar da nake so na maka kenan. Ina tafiyar taka take?
A ke kamata ki fara ba da amsa. Ai ke kika fara ɗauka hanya ko?
Ni da fa ba son tafiya Kebbin nan nake yi ba. Ba na son zuwa ko ina. Kawai dai ka tilasta mun ne, shi yasa na yadda na je. Saboda kar ka ce na bijire maka. Amma ni zama na a gida wannan lokacin ya fi mun.
To amma kuma biki bijirin ba kenan?
Ni a gani na yafi akan na ce maka ba zan yi ba.
Yanzu kin kyauta kenan? Shikenan. Dama ni ma na so in kira ki a waya in gaya miki cewa tafiyar an fasa.
Amma sai na yi tunanin cewa ki riga kin musu waya. Na fi so ki ƙarasa tukunna.
Ni ban ma kowa waya ba. Kaga ina tafiyar taka ta tsaya?
Ki san da yake ni umarni aka bani dama mai gidana ya gaya min cewa in je mai na zan karɓo sako. To har na fara barin gari ma sai sake min waya ya ce wai wannan saƙon bari shi kenan. Shi ne na dawo.
Kaga yafi ma kenan. Gwanda ma da ban tafi ba. Domin da na tafi, da yanzu gobe ka sa ni na dawo. Kaga ko da aje a dawo, ai gwanda ma ba a yi ba ko? Wai me?
Ah, ba komai. Ina zaki?
Zan biyo ka.
Kuma kuma. Matata tana cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ba ka ce min ta yi tafiya ba?
Tafiya ce ta kasa yiwuwa. Shi ne ta dawo.
Yanzu me abin yi?
Mu je, mu je, mu je, shiga, shiga. Mu je mana.
Ka gani? Sai da na ce maka mu nemo wani wuri ba gidanka ba, amma sai ka ce min lallai sai na.
To ai mutuncinki na duba a matsayinki na mata aure bai dace a ce mun tafi hotel da ke ba.
To ai gashi.
Yanzu me abin yi?
Wallahi ni ma ban sani ba. Kaina ya kulle saboda tashin hankalin da nake ciki.
Ya za a yi yanzu in bar gidan nan? Ya za a yi?
Ni ma tunanin da nake ta yi kenan. Ka san inda za a yi? Yanzu zan fita. Zan je na ja shi zuwa ɗakinsa. Idan na shiga ɗakinsa, zan maka flashin. Idan ka ga flashin ina ka fito ka fita. Kar ka tsaya don Allah.
Maza, maza.
Ka yi haƙuri ka ji.
Ki san me zai faru? Yanzu ki haɗa kayanki, ki ɗau ɗan kwalin ki shirya. Ina zuwa.
Akwai hanya ne?
Ki tsaya, ina zuwa.
Don Allah.
Ina so mu shiga ɗakin ki mu yi magana ne.
Ni ma ina so na yi magana da kai. Mu je ɗakin ka mu.
A'a. Sai dai mu zauna a falo amma ba ɗaki ba mu shiga ɗaki na ba.
A ƙarshen magana, buƙatar shiga ɗakin zai iya kama mu. Don haka mu shiga ɗakin kawai mu yi maganar mu.
Kin ga buƙatar shiga ɗaki tsakanina da ke daga nan har sati ɗaya ma babu shi.
Me ya faru, me na maka diya?
Je.
In dai akan maganar tafiyar nan ne da ban yi ba ya ɓata maka rai. Don Allah diya kai haƙuri. Wallahi ni ban yi haka don na ɓata maka rai ba.
Ki munafince ni. Sannan kuma ki ce biki haka don ki ɓata min rai ba ko?
Amma muna furta diya?
Eh, munafinta.
Haba diya. Ya zan yi na munafurce ka? Wallahi na yi haka ne don kada ka damu.
Wai a ce. Wai a ce ni in miki umarni ki bijire, amma sannan kuma ki ce wai kin yi ne wai saboda wai ki faranta min. Sai nake tunanin cewa kamar dama a baya kin sha bijirewa maganganuna. In miki umarni ki wani abin daban.
Wallahi ban taɓa ba. Wannan shine karo na farko.
Ya zan tabbatar da haka?
Diya, gashi na rantse ma, kai ma fa ka san ba zan maka rantsuwa akan ƙarya ba.
Wadda ta aikata irin wani abin da kika yi, ya za in tabbatar da sahihancin rantsuwarta?
Amma dai diya, ka san ban taɓa maka ƙarya ba.
Ba tabbas.
Dan Allah diya, ka yarda da ni, dan Allah.
Ya zan yarda da ke bayan kin raina min hankali, kin aikata abin da ban taɓa tunanin zaki aikata ba?
Na fa gaya maka dalili, diya. Baka fa taɓa ɗaukan zafi a kaina irin wannan karan ba. Ko dai na maka wani abu ne bayan wannan ya?
Saboda ban taɓa tunanin cewa zaki fifita ra'ayin kanki akan ra'ayina ba. Kina kallo na ɗauke ki na je na kai ki mota. Na biya 20,000, kina kallo kika sa ido na yi asarar 20,000.
La, baka yi asara ba diya, na karɓo maka 10,000 daga ciki.
To ita goma da ne asara kuma fa? Ba aiki nake ba in sha wahala in samu kuɗin, ko a ƙasa nake tsinta.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba zan sake ba.
Allah ya sa.
Diya, mu je ɗakin baka haƙuri ta hanyar da ya fi dacewa.
Kin ga, kar ki dame ni, bana buƙatar komai. Ki je ki harkokin da ke gaban ki kawai.
A'a, haba, haba diya, wani harka ne a gabana da nake yi a cikin gidan nan da ya wuce naka?
Ke kika sani.
Halo baba, ina wuni?
Zan ci mutuncinki da kake har yinin. Ina kike?
Ina gida.
Gidan uwarki. To gani a gidan naki zaune da ni da mijinki wanda shi ma kansa ya ce bai san inda kika tafi ba. Ina kike?
Eh, ina gidan ƙawata ne.
To da izinin wa kika tafi gidan ƙawar taki?
Lokacin da zan fita baya nan.
To kuma aka ce dole sai kin fita? Ko ƙawar taki uwarki ce? To ki maza ki dawo yanzu yanzu nan, na jiran ki. Yanzu nan in ba ka zan ci mutuncin ki.
To baba, zan dawo. Oh my God. Na shiga uku.
Wani ɗakin?
Dai kamar baka huce ba.
Da Allah ki je ɗakin ki, da Allah ki ƙyale. Ki je ɗakin ki, da Allah ki bari.
Kai haƙuri Ali. Bari ta dawo, ina nan ina jiranta.
Wallahi baba, ko da yaushe na zo gidan nan sai in iske bata nan. Abin da take min kenan a kulle yau. Da zarar na mata magana, sai ta dinga cewa wai in ba zan iya ban sauƙaƙe mata.
Kai haƙuri, bari ta dawo ta same ni.
Lafiya?
Lafiya, ba komai.
Lafiya kuma shine kake haɗa gumi? Ko dai kana buƙatar wani abu mai sanyi?
Saman mun ruwa to.
To ka zauna.
To.
Ka taimake ni, ka rufa mu asiri, ka san yadda za ka yi, ka fitar da ni daga gidan nan.
Me faru kuma?
Babana yana ta kira na. Ya ce duk abin da nake ne maza maza na dawo, ba haka ba zan fuskanci fushinsa. Da Allah da Annabi ka taimake ni na tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi Aure na zai iya mutuwa. Kuma zan iya fuskanci wulaƙanci daga wurin babu. Dan Allah dan Annabi Falalu, ka taimake ni na fita.
Kinga, ki haƙuri, yanzu bari in je sai in ji hankalinta zuwa ɗakinta. Zan miki flashing. Idan na miki flashing sai ki fito. To, ki haƙuri.
Ka taimake
Ba da
Wai, wani tsautsayi ne ya kawo ni gidan nan ya. Saki.
Wai Allah na!
Menene faru?
Kafana.
Kafaki.
Na ganin ruwa ne ya zube a taisin. Shi ne na zame. Wash Allah na gurɗe.
Haba, daga wannan ɗan faɗuwa sai ke kin gurɗe? Da Allah ki daure ki tashi. Bari ni duba ƙofar ki daure ki tashi, bari ni duba ƙofar. Ha, Usman.
Aisha. Aisha.
Yaya, yaya, me kuma ya faru?
Baki muka yi. Kai. Abokin Falalu ne tare da matarsa suka zo. Kuma na tabbata sai ta shigo ɗaki.
Eh? Yanzu me abin yi?
Ka san abin yi? Ka shiga toilet. Akwai ki a ciki, ka rufe, kada ka buɗe.
Toilet kuma?
Ya za ka yi? Ka yi haƙuri don Allah, ni dai ka ji ni. In ka shiga toilet ɗin kar ka buɗe. Duk wanda zai buga kar ka buɗe mishi. In ka ji na yi magana ka buɗe, ka ji? Mu je. Usman?
Ya gida?
Aisha?
Asiya.
Sannun ku da zuwa. Baki haka ba sallama? Yayi?
Wallahi mu ne.
Yawon sada zumunci muka fito yau.
Ko?
Don mu tuna mutanen da suka manta da mu.
Ina, ai mu ban manta da ku ba. Wallahi ban manta da ku ba. Kawai dai ku kaddara cewa Allah ya sa ku ne za ku sa kwashe roman ladan.
Shikenan, sai ku zauna mu ta kwashiya.
Ai ku da za a bi ta taku sai a kwana miliyan ma ba ku ziyarci mutane ba. Ni wallahi da ya bi ta tawa da ba gidanku za mu zo ba.
A'a. Habba.
Da sai dai kawai mun yi ƙoƙari mu bugo muku waya.
Habba Aisha. Yanzu laifin namu har ya kai haka?
Ai ya ma fa haka.
To da Allah ya mana afuwa ne. Ko?
To.
Kayi wayan gani, Falalu.
Ai wato ka san aiki ne a ofis yayi yawa. Wallahi da yau zan tafi Mina ma daga bari aka fasa tafiyar.
Ka ce sa'a ma muka yi dai, da ma ba mu same ku ba.
Wallahi.
Gaskiya ka.
Asiya, tashi mu shiga ciki. Kin san hiranmu da nasu ba iri ɗaya ne.
Ce dai za ku shiga ku yi gulma.
Kin ga tashi mu shiga daga ciki.
Kuma haka zuwa ba yin waya.
Ai wannan bashin da kuka ɗauka mana, in Allah ya damuwa za mu zo mu biya insha Allah.
Ai ku ba kwa biyan bashi in dai irin wannan ne. Kuma don haka ba wai bashi muka ɗora muku ba.
To mun gode. Amma dai za mu zo. Ina so.
Falalu, da Allah ka taimake ni na fita daga gidan nan. Zan shiga uku wallahi.
Abokina da matarsa ne suka zo. Da zarar na sallame su sun tafi, kamar yadda na gaya miki ɗin nan, zan san yadda za in ji hankalin sai ki fita.
Falalu, yaushe? Ba yanzu suka zo ba. Ba ya san ranar da za su tafi? Ka taimake ni da Allah.
Ki haƙuri, zan san yadda za a yi.
Zan fa shiga uku a gida. Aya.
Babana ne.
Ina zuwa, ina zuwa. Bari ku.
Salamu alaikum. Baba, ga ni nan zuwa. Ta shiga wajen maƙwabta ne. Ba zan iya bar mata gida ba kowa ne shi yasa. Amma ga ni nan zuwa yanzun nan.
Gashi ba mu ɗaura komai ba, ba mu san da zuwan ku mu ma yanzu nan muka da a cikin gidan nan.
To in kun ɗaura ma wa zai tsaya ya ci? Mu je wucewa za mu yi.
Abba Aisha, da wuri wurin nan haka kamar ana koran ku?
Idan kun tashi zuwa gidan ku zo da wuri, ba matsala.
Kin gani ko ƙawata? Ke matsalan ki kenan, kullum sai kin yi gori a maganan ki.
Wallahi wannan ba zancen gori ne ba, gaskiya kenan. Ina nake jin ƙarin waya a banɗaki?
Ina ganin waya ta ce na manta ta a bayan gida.
Ke yanzu banɗakin ma da waya kike shiga?
Ina ruwanki? Ina ganin wani ne ma ke mun flashin, kin ji ta kai tsaye.
To ai sai ki je ki duba ki ga ko waye.
Ba zan ɗauko ba. In na ɗauko ma ba ni da kuɗin da zan kira wanda yake flashin ɗin.
Aisha, ki fito za ku je.
To.
Allah zauna. Me haka daga cewa a zo za a tafi kin wani firgin tashi?
Ke ni bari in tafi.
La. Haba Usman. Ya wuce haka da wuri ko ruwa ba ku sha ba?
Karki da wata ran muka sake zuwa ai masha. Gidajen da za mu je ne suna da yawa.
To shikenan. Mu ma insha Allah muna hanya za mu zo muku.
Kalle ta sai ka ce da gaske.
Ke ba haka kike.
To, bari mu taka musu.
Shikenan Aisha. Sai mun zo. Kabiru, Kabiru, buɗe ni ce.
Na'am.
Buɗe ni ce. Kabiru, ka sa wayanka a silent.
Na saka, na saka, ya ake ciki?
Ya tafi raka bakinsa. In ya dawo zan ja shi ɗaki. Ina maka flashin ka tafi kaji.
Kai, kai, kai. Customers ne a shago suke ta mun waya, suna ta mun waya.
Wani irin customers? Su yi haƙuri mana. Su yi haƙuri, ai za ka je ka sallame su, su yi haƙuri.
Eh, ina wuni? Na gaji.
Salamu alaikum.